Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, yan uwa, abin da saƙon huɗu ba yake kasancewa a yau, wadda rana ce ta 12 ga watan Sha'ban na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 26 ga watan uku na shekara ta 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shine bayani akan watan Sha'ban. Wata ne wanda mutane da yawa suka rafkana daga gare shi. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon gafararsa, muna roƙonsa tsari daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukin sarki ya shirya da shi shine shiryayye, kuma babu mai batar da shi. Wanda kuma Allah ya batar, babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa cewa annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bawan Allah ne, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ku musulmi, muna halartar kwanukan watan Sha'ban, kuma mu sani cewa shi Sha'ban shine watan da Ramadan ke biye da shi, watan nan wanda aka saukar da Alkur'ani a cikinsa. Shi watan Sha'ban wata ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kula da shi kulawa ta gaske, saboda an ruwaito cewa yakan yawaita yin azumi a cikin watan Sha'ban, ma'ana azumi na nafila. Saboda haka ya dace ga dukkan musulmin da Allah maɗaukin sarki ya tsawaita rayuwarsa har ya halarci shi wannan wata na Sha'ban, to ya yawaita ayyuka na da'a domin koyi da shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baya kamata ga musulmi wanda ya san wannan kuma ya ji wannan falala ko kuma abin da manzo sallallahu alaihi ya kasance yana yi, bai kamata a gare shi ya rafkana ko ya yi wasa a cikin wannan wata. Ga Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama, duk da matsayinsa, ya kasance yana yawaita yin azumi, kamar yadda ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Aisha uwar muminai, Allah maɗaukin sarki ya da ita, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance wani lokaci ya dinga yin azumi, ya ta yin azumin nafila har mu ce ba zai sha ruwa ba. Wani lokaci kuma sai ya aje har mu ce sallallahu alaihi ba zai yi azumi ba. Amma tare da haka ban taɓa ganin cewa ya yi azumin wata cikakke ba in banda watan Ramadan. Amma babu wani wata kuma wanda yake yawaita yin azumin nafila a cikinsa kamar yadda yake yi a cikin shi wannan wata na Sha'ban. A wani hadisi da Imam Al-Albani ya ce hadisi ne hasan, ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya bayyana hikimar yin yawaita azumi da yake a cikin watan Sha'ban, kamar yadda Usama bin Zaid, Allah maɗaukin sarki ya da shi, ya rawaito, ya ce, na ce ya manzon Allah, mana ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ban ga kana yawaita yin azumi na nafila a cikin sauran watanni ba kamar yadda kake yawaita yin azumi a cikin Sha'ban. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh, dalilin da ya sanya ni kan yi haka nan, shi wata ne wanda yake mutane suke rafkana daga gare shi, ba a ma lura cewa ya shigo, balle ma a san cewa ya ƙare. Amma za ka ga cewa galibi Rajab, duk da yake akwai maganganu dangane da azumin Rajab, Rajab na shigowa za ka ga ana ta tuttura ma juna abin nan a saƙonni cewa wanda ya manzo Allah ya ce wanda ya ma wani bushara ko kuma wanda ya fara yi ma wani bushara da shigowar Rajab yana da kaza da kaza, duk da yake duk waɗannan ire-iren waɗannan hadisan ba su inganta ba. Kaga mutane suna ba wannan muhimmanci har a ƙauyuka, karkara ko kuma arewaci, ana cewa azumi ne na tsofaffi. Saboda haka zaka ga dattawa masu shekaru, manyan shekaru, in suka dunga yin azumi tun daga Rajab ba za su sha ruwa ba har sai ya ƙare. Kaga an kula da wannan azumi, an kula da shi. Sannan kuma ana kirgawa, yau sauran kwana Ramadan, saura kana kaza Ramadan. Amma shi Sha'aban din, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ana rafkana da shi, ba a ma tuna shi. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dalilin da ya sanya yake yawaita azumi a ciki, saboda wata ne da mutane suke rafkana, ba sa ma kulawa cewa ya shigo, kuma wata ne da ke tsakanin watan Rajab da watan Ramadan. Sa'an nan Shi wata ne kuma wanda ake ɗaukaka, ake kai ayyukan bayi zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Dukkanmu mun bi wani mataki na ilimi ko na karatu tun daga firamare har sakandare, har lokacin da Allah maɗaukin iyaka inda Allah maɗaukin sarki ya so. Kowannenmu ya san muhimmancin abin da ake cewa continuous assessment. Baka wasa da attendance, baka wasa da assignment, baka wasa da notes, baka wasa da test, baka wasa da jarabawa ta ƙarshen term. Haka za a yi ma term guda uku, sa'an nan a baka abin nan daga ƙarshe a fitar da sakamako, a zo a yi bukin yaye ɗalibai, wanda yake a lokacin nan za a yi ma ɗalibai sakamako. Wannan ya yi bajinta kaza, wannan ya yi bajinta kaza. A wannan kowane ɗalibi yana fatan ya ga cewa a wannan ranan an kirawo sunan shi, an karrama shi. To a cikin watan Sha'ban ɗin nan, in ji Manzo sallallahu alaihi wasallama, ayyukan mu gaba ɗaya ake kai su zuwa wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ina ƙaunan a kai aiki na wajen Allah maɗaukin sarki alhali ina mai azumi. Kun ga wannan babbar hikima ce, kuma babban hikima, babban abu ne wanda ya kamata kowane musulmi ya lura da shi. Kuma idan ba a yi azumi ba, a ga abin da za a iya yi daga yanzu zuwa abin da ya sauƙaƙa. Sa'an nan mu sani cewa kai ayyukan bayi zuwa ga Allah maɗaukin sarki alhali bawa yana cikin azumi, to a wannan yanayin ya fi kusanci akan cewa Allah ya karɓi wannan aikin, kuma ya fi soyuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma ya fi kusa akan Allah maɗaukin sarki ya ma mutum sakamako mai girma wanda yake mutum bai zata ba. Sa'an nan malamai sai suka ambaci akwai matakai guda uku na kai ayyukan bayi da ake zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. A kowace rana ana kai ma Allah maɗaukin sarki report na ayyukanmu. Wannan ko ya tabbata a hadisin da Abu Huraira ya rawaito, wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a mala'iku suna canjejeniya a tsakaninku da rana da kuma da safe, amma suna haɗuwa daidai lokacin sallan asuba da kuma lokacin sallan la'asar. Kai ka ce waɗannan sun yi aiki, waɗannan su canje su, waɗannan sun yi aiki, haka mala'iku suke kullum. To idan suka koma zuwa wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala, duk da kasancewa ya san ina suka je kuma me suka yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya tambaye su, ya kuka baro bayina a duniya? Sai su ce, ya Ubangiji Allah, mun baro su suna sallah, mun iske su suna sallah, kuma mun baro su suna sallah. Kaga rahoto mai kyau, an same ka kana sallah, kuma an tahi da rahoto cewa an barka kana sallah, sunanka ya je a matsayin bawan Allah na ƙwarai. A mataki na sati, ana kai ayyukanmu kowace Alhamis a daren Juma'a, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana gabatar da ayyukan bayi a kowace Alhamis a daren Juma'a, amma tare da haka ba a karɓan aikin mutumin da yake yanke zumuntansa. Allah ya tsare mu. Sannan mataki na uku, mataki na shekara. Duk shekara ana ɗaukar ayyukanmu zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin watan Sha'ban. Ya kai bawa, ya kamata mutum ya zama mai dabara, mai wayo a irin waɗannan lokuta ko kuma lokutan sa baki ɗaya, ya zama mai ayyuka na ƙwarai, ta yadda yake lokacin da za a kai rahoton cewa kai mutumin ƙwarai ne. Allah ya sanya mu daga cikinsu. Ya ku musulmai, manyan malamai irin su Imamu Shaukani sun ambaci daga cikin hikima da ma'aikin Allah sallallahu alaihi yake yawaita azumi a cikin Sha'ban. Imamu Shaukani yake cewa zai yiwu dalilin da ya sa Manzon Allah sallallahu alaihi yake yawaita azumi a cikin Sha'ban, saboda shine watan da Ramadan ke biye masa. Sa'an nan Ramadan kuma azumin sa farilla ne, don haka Manzo sallallahu alaihi sai ya yawaita azumi a cikin Sha'ban saboda abin da yake rasawa na yin azumin nafila a cikin watan Ramadan. Ma'ana, nafilar da ya kamata ya yi a cikin Ramadan sai ya gabatar da ita, ya yi ta a Sha'ban, kuma sa'an nan ya nafilan azumin na Sha'ban. Saboda haka nan sai azumin sa na nafila ya yawaita. Ku duba ku gani irin kwaɗayin Manzo sallallahu alaihi wajen ayyuka na ƙwarai duk da matsayinsa. Amma mu da ba mu san ma matsayin namu ba, mu ne 'yan bacci, mu ne 'yan shantakewa, mu ne ba mu san lokacin ma ya zo ba, har sai ya zo ya wuce, alhali an kai ayyukan mu a cikin wani yanayi. Allah Ta'ala ya tsare mu. Sa'an nan wani babban malami, Ibn Rajab, Allah maɗaukin sarki ya rahamshe shi, yake cewa daga cikin hikimar yawaita azumi a cikin Sha'ban shine domin ya zama mutum abin da ya zama mutum training, mutum ya zama cewa ya saba, kada Ramadan ya zo ya riske shi alhali yana azumi cikin wahala, cikin takura, cikin rashin jin daɗi. To idan ya zama cewa ya yi wani adadi a cikin Sha'ban, to jikinsa ya saba, ya ɗanɗana zaƙin azumin, sa'an nan sai ya shiga cikin Ramadan alhali yana cikin nishaɗi da ƙarfi.
Ta yaya mutum kawa wanda tun Ramadan da ya wuce bai taɓa yin azumin nafila ba, sai Ramadan ya zo, ta yaya zai samu azumi da sauƙi? Ba zai samu azumi da sauƙi ba. Saboda haka Sha'aban ɗin yana zama kamar wani tarbiyya ne mutum ke makansa, yake renon jikinsa dan Ramadan idan ya zo baya da wata wahala. Ya ku musulmi, mu sani cewa magabatan mu salaf sun kula ƙwarai da gaske dangane da shi Sha'aban. Daga cikin abin da ke nuni akan haka, Anas yake cewa musulmai sun kasance idan Sha'aban ya shigo suna mai da hankali kwata-kwata ga baki ɗaya akan karatun Alkur'ani. Sa'an nan sukan fitar da zakar dukiyoyinsu domin su ƙarfafa ma masu rauni mabukata, domin su zama cewa hankalinsu kwance su yi azumin Ramadana alhali ba tare da jin cewa suna cikin kunci na rashin abinci ko abin sha ba. Musamman kun ga irin yanayin nan da muke ciki. Saboda haka ya kamata in ma ka riga ka fitar da zakan, to ya zama cewa ka yi tanadi ma iyaye da 'yan uwa da abokan arziki da talakawa, makwauta da sauransu, domin ya zama cewa ka fa'idantu fa'ida mai yawa a cikin Ramadan. Sa'an nan wani daga cikin magabata yake cewa shi Sha'ban wato wata ne na makarantan Alkur'ani. Kuma akwai wani Amru bin Qais, ya kasance idan Sha'ban ya shigo kulle kansa yake a gida, ba abin da yake yi, kawai ya ba da wannan lokacin ga karatun Alkur'ani kaɗai. Ya ku musulmai, idan muka tambayi kanmu aya nawa na karanta, kai ma nawa ka karanta, to kowa sai ya ba kanshi amsa. Ya ku musulmi, yana daga cikin abin da ya kamata mai majuna mu tambihi dangane da Sha'ban. Na farko, idan Sha'ban ya shigo kuma ya kasance kana da ko kina da wani adadi na ramuwar azumi, to mutum ya ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya gama ramuwan nan kafin Ramadan ya shigo, matukan babu wata lalura. Kada ya bari har Ramadan ya shigo alhali ana bin shi bashin azumi. Abu na biyu, ba a sadar da azumin Sha'ban har Ramadan, mutum ya dunga yi har ana gobe Ramadan yana azumi. Sai dai ana buƙatar a ƙarshe kwana 2 ko kwana 1 ƙarshen Ramadan, ƙarshen Sha'ban, mutum ya tsaya ya huta. Sai dai wanda yake azumin da akwai wani azumi da yake wanda ya muwafaka da waɗannan kwana biyun na ƙarshe, misali azumin Litinin da Alhamis, to ya saba yana yi koyaushe, to babu laifi shi kam yayi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku gabaci Ramadan da wani azumi na nafila, sai dai azumin nafila na kwana 2 kafin Ramadan, sai dai mutumin da ya kasance akwai azumin dama da yake yi wanda ya muwafaka da wannan, to babu laifi yayi. Sa'an nan ba a keɓe daren tsakiyar Sha'ban, ma'ana nisfu Sha'ban, da wata ibada ta musamman, sallah ko wani buki ko wani azumi, sai dai idan ya dace kamar ayyamul bidi, 13, 14, 15 na kowane wata ya tabbata a sunna ana yin azumi, amma ba domin wani musamman buki ga shi abin nan Sha'ban ba. Sa'an nan da ƙarshe, ‘yan uwa, mu karɓi bushara cewa Ramadan yana gab da shigowa. Wannan babban bako da ke gabanmu, to menene tanadi da tattalin da muka yi na karɓar shi wannan bako? Lalle mu sani cewa mai rabo, tabbataccen mai rabo, shine wanda ya fuskanci ko kuma ya tarbi Ramadan ta hanyar ayyuka na da'a da nisantar miyagun ayyuka da tuba da istighfari da sauran kyawawan ayyuka. Muna ma junanmu kashedi kar ya zama cewa mutum ya yi ayyuka na tabewa, ayyuka na sabo a cikin Ramadan da kuma bayansa. Allah ta'ala ya kai rayukanmu a cikin watan Ramadan kuma ya karɓa mana ayyukanmu na ibada.